La ilaha illallah, la ilaha illallah.
فداكم أبي والأم وأهل كلهم،
فسلمكم سلمي وحربكم حرب. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
فداكم أئمائي، فداكم أعزتي، فداكم فداكم كل من شأنه
القرب. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
أيا أهل بيت المصطفى طاب ذكركم، وسيف لساني في الدفاع لكم عذب.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
ولو أن ما بي من ضمير ودادكم تفجر نحو السم أذهبها سيف.
La ilaha illallah, la ilaha.
ومجنون ليلى يقاس جنونه بمجنونكم لم يبق في بني ريب.
لو La ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Isra'il waɗanda suka yi bauta akalla ta shekara 80 ba tare sun saba Allah subhanahu wataala ba. Sun maƙara alai, sannan Allah subhanahu wataala ya umarci sai na Jibril ya biya wannan sura ta suratul Qadr ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr ila akhir sura. Wa qala lahu, sai na Jibril yake cewa da shi, hadha afdal mimma ajibta anta wa ashabika minhu. Wannan baiwa da Allah subhanahu wataala ya baka da fifiko da martaba ya fi alkairi daga wannan abin da kuke yin mamaki da shi, kuke ta'ajibi. Fasarra bi zalika nabi sallallahu alaihi wasallam. Jin wannan wahayi da albishin da sai na Jibril yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki, yayi murna da wannan abu. Wa qala Yahya bin Najih, sai na Abdul Qadir Al-Jilani yake cewa, sai Yahya bin Najih yake cewa, innahu kana fi bani Isra'ila rajul labisa salah alf shahr fi sabilillahi ta'ala.
Cikin
Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zantar da sahabbansa har suka tsinke da lamarin banu Isra'il na mutum huɗu. Shi daga ciki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari daga cikin banu Isra'il akwai wani bawan Allah da ya kasance ya ɗau makami, da ya ɗau wannan makamin ba shi da aiki sai jihadi da dawa kalmar Allah subhanahu wataala. Bai ajiye wannan takobin na nasa ba sai da ya akalla shekara 80 ba shi da aiki sai jihadin dawa kalmar Allah subhanahu wataala. Fa zakara zalika innahu kana fi bani Isra'il, sannan kuma wannan bawan Allah ya kasance a cikin banu Isra'il. Fa zakara zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ga sahabbansa cewa a cikin bayan da Allah subhanahu wataala tukuru, bayan bautar da yake wa Allah subhanahu wataala kuma ya kasance yana fita jihadi sai da akalla shekara 80 ba shi da aiki sai jihadi dan ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala. Fa ajabu min qawli zalika, sai sabon manzon sallallahu alaihi wasallam suka dinga yin mamaki, suka dinga yin ta'ajibi saboda labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Fa anzalallahu azza wa jal, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. To kuma ya al'umma nan Muhammadu, Allah ya muku bai wannan Lailatul Qadr. Dan Lailatul Qadri shi ya fa alkai daga watanni 1000. Yani khairan lakum min tilka alf shahr allati labisa fiha zalika ar-rajul salah fi sabilillah wa lam yad'ahu. Domin wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku da Lailatul Qadr, to shi ya fi alkai a gare ku daga wannan sadauki barde da ya ɗau takobi da dawo kalmar Allah subhanahu wa ta'ala akalla ya yi wata 1000. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya muku wannan baiwa. Wakila a wata faɗan kuma an ce innahu kana ismuhu Shamun, Shamun al-Abidi. Shi sunan wannan bawan Allah sunansa Shamun al-Abidi. Fi bani Isra'ila ya kasance a cikin, wasu malaman kuma suka ce sunansa Shamsun. A taƙaice wannan ruwaya da shi Shehu Abdulkadir Al-Jilani ya fidda ita, ina so yi jawabi ne kan cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ba sahabbansa labari cewa a cikin bani Isra'il akwai wasu bayin Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓaɓɓu mutum huɗu. Akwai sayyidina annabi Ayub, akwai annabi Zakariya, akwai annabi Shamun, akwai annabi Zakariya, kamar yadda ya faɗe su mutum huɗu. To a cikin su gabaki ɗayan su sun ɗau aƙalla shekara 80. Wannan shekara 80 ɗin da suka yi shine watanni guda 1000 kenan. Wannan shekara 80 da suka yi suna bauta Allah subhanahu wa ta'ala tukuru, ba su taɓa saba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ruwaya ta ɗaya kenan. Sai ruwaya ta biyu kuma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da kawo ruwaya daga Yahaya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba sahabbansa labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito ya ba sahabbansa labari cewa Allah subhanahu wataala ya yi wani bawa a cikin banu Isra'il wanda sai da shekara 80, shine wata 1000, ba shi da aiki sai jihadin da ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala, bai taɓa ajiye wannan takobin nasa ba. Kuma da daddare yana ƙiyamun laili, da rana kuma yana fita jihadi. Sai sahabbai suka tsinke da al'amarin wannan bayan Allah. Me yasa suka yi wannan mamaki? Ganin cewa su al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba mu da dogon zango na yawan ajali. Za ka same mu yawanci ba a wuce 60, 70, wanda ya dogon kwana ma shi ne ke 80 zuwa 100. To ga wanda shi kuma da'a da biyayya da yake wa Allah subhanahu wataala, ya yi shekara 80 yana biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wacce wannan an ce wannan bayan shekara 80 da suka yi ba su taɓa saba Allah subhanahu wataala cikin wannan shekarun ba. To Wannan mizanin Allah zai auna wannan aikin nan namu. To haka shekarun namu ba su kai 80 ba gabaki ɗaya. To su waɗanda an samu waɗanda suka yi sama da 80 ma suna bauta ga Allah subhanahu wataala, sai yasa suka tsinke da wannan al'amari na waɗannan bayan Allah subhanahu wataala. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wahayi na wannan sura da suratul Qadar dan haƙurƙutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sa masa farin ciki shi da al'ummarsa cewa to kuma Allah subhanahu wataala ya muku baiwa ta Lailatul Qadar. Wannan Lailatul Qadar duk wanda ya babban arziki ya dace da shi, to ya fi alkhairi daga wannan shekara 80 din da waɗanda suka tsere ta suna bauta ga Allah subhanahu wataala. Sai ruwaya ta gaba, wakila aka ce innahu kana ismu Shamun, sai aka ce eh, sunansa Shamun. A wata ruwaya kuma aka ce sunansa Shamsun. Shine faɗin Allah subhanahu wataala tanazzalul mala'ikatu. A Lailatul Qadr Allah subhanahu wataala yana hukunta cewa mala'iku suna sauka sau sau, yani tanazzalul min al-ghurubi shamsi ila tulu'il fajr. Ma'ana abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da tanazzalul mala'ikatu fiha aw tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, shine mala'ikun Allah subhanahu wataala suna sauka tun a yinin daren Lailatul Qadr har zuwa dare. Wa ruhu da kuma wa ruhu a cikin su. Wa ruhu an ce ya'ani Jibril alayhi salatu wassalam. Wasu malaman suka ce wa ruhu fiha ana nufin sayyidina Jibril. Wa qala ad-Dhahhaku, amma sa wata riwaya da Dhahhaku yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, da ya rawaito daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa innahu qala, hakika a riwaya ingantacciya an samu wanda ake cewa a ruhu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ruhu fiha ala suratul insan azimul qalb. Shi wannan mala'ikan da Allah yake cewa wa ruhu fiha, mala'ika ne da ya kasance mai girman halitta da Allah subhanahu wa ta'ala yi shi a irin halittar dan adam. Wa huwa allazi qala Allahu azza wa jal, shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul Isra aya ta 85 da Allah yake ce mana wa yas'alunaka 'anil ruh. To wannan faɗin Allah a cikin suratul Qadr wa ruhu fiha, to ai wannan yas'alunaka 'anil ruh shi Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Wa huwa malaku yaqumu ma'al mala'ikati saffan wa wahdahu yawm al-qiyamah. Shine mala'ikan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari za su kasance za su sau sau gobe al-qiyama. Wa qala Muqatil, Muqatil yake cewa huwa ashraful mala'ika, huwa ashraful mala'ika inda Allah ta'ala. Shi wannan waru shine mafi girma da shine mafi girman mala'iku a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ghayru, wani kuma Muqatil yake cewa innahu malakun wajahu ala suratul insan. Shi wa ruhu shi mala'ika ne wanda ya kasance fuskarsa irin fuskar dan adam, wa jasaduhu jasadul mala'ika, amma gangan jikinsa irin gangan jikin mala'iku ne shi. Wa huwa azamu makhluqin inda al'arshi yaqumu saffan, shine mafi girman halittar da za su yi sau sau gobe alƙiyama. Wa taqulu mala'ikatu saffa, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari yawma yaqumu al-mala'ika wa yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa a cikin suratul Nabai aya ta 38. Yani fi Lailatul Qadr, yana nufin a cikin daren Lailatul Qadr. Bi rabbihim, ai bi amri rabbihim, ai na nufin da umarnin Allah subhanahu wataala. Min kulli amrin, da faɗin Allah subhanahu wataala min kulli amrin, yani bi kulli khair, yana nufin da kowane irin alkhairi. Salamun hiya, faɗin Allah subhanahu wataala salamun hiya, ai hiya salamun, ai wannan dare dare ne mai aminci, ai salimati, ai ta kasance a bar amincewa ne aminci, hatta matsayin fajr, har zuwa kullowar alfajr. La yuqdasu fiha da'un wala kahanatin, a cikin ta babu wani abu da za a iya farar da shi a ciki na cuta ko kuma wani abu da ya kasance na bokanci, hatta matsayin fajr har zuwa kullowar alfajr. Wannan malai na sai da jawabi cewa da Allah aljani kan cewa ita wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar ta ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa dan hakurkurtar da su akan cewa a baya an yi al'ummatai da suke masu dogon kwana, wanda za ka samu kuma annabi Allah annabi Nuh ya kasance an ce akalla sai shekara 950 yana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ga shi rayuwarsa na ne sai rayuwa na kenan. Sannan kuma daga ciki akwai abu Isra'il da suka kasance suna yin biyayya da ga Allah subhanahu wa ta'ala su ɗau shekaru aru aru. Amma mu al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai wannan arzikin na yawan kwana ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala sai mana baiwar daren Lailatul Qadr. To sai ma da yake cewa wannan shine kusan jigon jawabin da Shehu Abdul Qadir Al-Jilani ya mana a wannan fasali. Sai yake cewa fasl wannan rabewa insha Allah ta'ala wa taltamis Lailatul Qadr fi ashr al-awaqir min shahr Ramadan. Shehu Abdul Qadir Al-Jilani yake cewa hakika ana neman Lailatul Qadr a cikin goma ta ƙarshe na watan Ramadan. Wa akad halilatu 27, amma Shehu a ganinsa mafi ƙarfi da ƙarfin hujjoji wanda ake ganin zai iya yi wa ya dace da Lailatul Qadr shine Wa inda Malik rahimahullahu jami'an layali al-ashr laysa ba'd bi aqal min ba'd. A gurin Imam Malik bin Anas yana ganin cewa gabaki ɗayan dararen goman ƙarshe babu wani wanda ya fi wani girma. Ma'ana wannan kuma ra'ayi shine wanda a shehunanmu na ɗariƙa suka ɗauka kan cewa dan a yi ihada, ana so ma mutum tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan kowanne ka raya shi. A kowanne za ka yi dace da Lailatul Qadr, ba don komai ba, don mu kasance da himma da dagewa. Shi sa Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wani abu da ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da zummar ya zo ya labarta sahabbansa cewa rana kaza da Lailatul Qadr, sai wata hadisa ta faru tsakanin sahabbansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance ya shiga da wannan abu, kuma daga baya sai kuma ya zo bai gaya masa hakikanin ranar ba. An ce wannan shine babban hikima domin kai kasance mu saki lebe mu sakankance. Ana so mu dage tun daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshen Ramadan. Wanda kuma bai samu ya wannan dagewa ba, to ana so a goma ƙarshe ka dage. Kamar yadda aka samu a ruwaya ingantacciya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tamke kwarjallansa, shaddal mi'zar fi ashr al-awaqir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tamke kwarjallansa a goma ƙarshe, wanda malamai sun yi tawili daban-daban. Daga ciki yana nufin cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dagewa fiye da shirin darare in dai wannan goma ƙarshen ta kama. Domin daga cikin halayen manzo sallallahu alaihi wasallam da yau da gobe wanda Allah subhanahu wataala ya kasance da masa kirari, annabi ya kasance yana yin tsayuwar dare, yana tsayuwa rabin dare, wani zubin 1/3 da dare. Amma an ce in goma ƙarshe ta kama, to fa ba magana bacci. Dan wani ɗan rintsa da ake yi a 1/3 ko a rabin dare a ɗan rintsa, daga baya a farka a cigaba da ibada, to fa in goma ƙarshe ta kama ba magana bacci. Sallallahu alaihi wasallama ba shi da aiki sai ibada sallallahu alaihi wasallam. Wace ibada sa kuma da malamai suka zantar da mu sallallahu alaihi wasallama, an kasance in ba za a yi nafila wannan tahajjudi din da ake a cikin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance akalla ana yin wajen izu 10 ne a tsaye. Kuma izu 10 sa ya sha bamban da irin karatun da ake yi. In aka ɗauko Bakara za a zarce Ali Imran, a ɗauko Nisa, haka za a yi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana yin karatun ne tartilan, ana yin sa kuma a rarrabe dalla dalla. Kuma duk inda aka ga wata aya da Allah yake narko ko ya azabta wasu halitta ko wasu bayi, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama an tsaya an nemi tsari: Allah ka kiyaye al'umma ta, Allah ka kaza, Allah ka kaza. Da inda kuma Allah subhanahu wataala ya wata bishara ko wani albishir ga wata al'umma da Allah subhanahu wataala ya yi masu wata baiwa, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya roƙa al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Sannan inda wata aya ta zo da tasbihi ko tahmidi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya yi wannan tasbihin ko wannan tahmidin. Sannan kuma mai ruwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma idan ya ce Allahu akbar yayi ruku, to rukun yana kasancewa kwatankwacin wannan tsayuwar da yi. Idan kuma ya dago ya ce sami Allahu liman hamidahu, ita ma yana yin wannan kwatankwacin wannan tsayuwar da yi. Akwai Abdullahi yake cewa wata na shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tar da shi na yin wannan sallar ta tahajjudi sallallahu alaihi wasallama. Sai yana ganin to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin nafila, kawai sai ya je ya ga to ai wannan alwala, kawai sai ya shiga sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Yana bin sa wannan sallar, sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama an fara suratul Baqara, sai ya raya a zuciyarsa cewa to ai akwai yiwuwar shugaba in an zo ƙarshen sura za a yi sallama. Ko sai ji ya zarce Ali Imran, a sai ce to wataƙila wannan iya sura biyu za a yi kenan a yi sallama. Sai ya ji an zarce, ana zarcewa, sai ce ai fa kafin a yi da sallar nan fa sai na so in yi wani mummunan abu. Sai mai wanda ake bashi labarin waya yake cewa wanda mummunan abu ka so kai? Ya ce ai na so in sallame in zauna a rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tunanin to fa in na yi sallama na rabu da shi, to akwai yiwuwar kowa ya kasance a cikin aljanna ni'ima gobe tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, irin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta sha bamban da irin bautar da yake a shirin wata inda wata Ramadan ta kama. Shi yasa malamai daga ciki akwai alƙali da yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala daha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa. Daha yake cewa akwai ma'anoni daban-daban da malaman tafsiri suka yi, amma daga ciki akwai ɗayyana ɗayin rijilaka ya Muhammad, ta ki kafa ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance idan ana yin sallar kafa tana dan jan ruwa, sai kasance Annabi yana yin cif cif, in ya take wannan, in ta dan gaji sai ya dage wannan, in wata dan gaji sai ya dage, sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa a gurin Imamu na Malik yana ganin cewa ai ya kyautu ga baki ɗayan daren nan guda 10 a raya su, saboda a cikin su ɗaya daga cikin daren Lailatul Qadr ne. Wa inda Shafi'i, a gurin Imamu na Shafi'i kuma rahimahullah, Allah ya ji kansa, akadaha 21. A gurin Imamu na Shafi'i yana ganin cewa daren Lailatul Qadr mafi ƙarfin hujjoji a wurinsa daren 21 daren Lailatul Qadr. Wakila a wata ruwaya kuma aka ce inna lailatul tasi ashara. A gurin Imamu na Shafi'i a wata ruwaya kuma yana ganin dare ne na 29.
Wa huwa mazhabu Aisha radiyallahu anha. Wannan ruwaya kuma shine ra'ayin Nana Aisha uwar mu, Allah ya kare da gare ta. Wa qala Abu Burdat al-Aslami, Abu Burdat al-Aslami, Allah ya kare da gare shi, yake cewa hiya lailatul salasa, hiya lailatul salas wa ishirina. Shi a ganin Abu Burdat al-Aslami yana ganin cewa shi dare Lailatul Qadr dare ne na 23. Wa qala Abu Zarr wal Hasan radiyallahu anhu. Abu Zarr al-Ghifari shi a ganin sa da Sayyidina Hasan inna lailatul 25. Shi a ganin cewa dare Lailatul Qadr dare ne na 25. Wa rawa Bilal bin Rabah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Bilal bin Rabah, Allah ya kare da gare shi, ya samu ruwaya daga shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna lailatul 24. Shi a ganin sa a wannan ruwayar daren 24 shi daren Lailatul Qadr. Wa qala Ibn Abbas wa Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Abdullahi bin Abbas da Ubay bin Ka'ab, wanda sun kasance masana ne wajen Alqur'ani, Allah ya kare da gare su, kuma a ganin su inna lailatul 27, suna ganin dare ne na 27 shi daren Lailatul Qadr. Wa dalil ala anna aqadaha lailatul 27 wallahu a'lam. Kuma suna da dalilai masu tarin yawa da suke ganin cewa dare ne na 27. Allah shine masani. Abin nufi a nan shine Allah subhanahu wa ta'ala sai kaddara su jagororin namu, shugabannin namu, sabon maza sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, ba su da takamaimiyar mazhaba cewa wannan shi daren Lailatul Qadr. Wasu sun tafi daren 21, wasu na ganin daren 23, wasu na ganin daren 27, wasu na ganin daren 29, kuma duk cikin su ba na bari. Kowace ruwaya bijimin sabi ne yake dogara da hujjoji ƙarfafa da yake ganin cewa wannan daren ne. Kai, shi a gurin Bilal bin Rabah yana ganin cewa ma shi ba wai ga ranakun mara ba ne ba. Annabi ya ce ku kardadan daren Lailatul Qadari a maran goman ƙarshe, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi a gurin Bilal bin Rabah daren 24 shine daren Lailatul Qadar. Me babban hikimar? Ana so kar mu tsaya mai kasala, mu tashi tukuru mu bauta Allah subhanahu wataala da dukkanin nau'uka na ibada. Daga ciki malamai suna rinjayar da mu akan cewa yana da kyau duk mutumin da yake so ya dace da wannan dare mai girma, alƙadari da martaba, ba dage da nafilfili da salloli da karatun Alƙur'ani mai girma da istighfari da hailala da salatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai sun rinjayar da cewa mafi ala wanda aka fi so, wanda aka fi ƙauna, kai ibadarka a cikin gidanka, kai ibadarka a cikin gidanka an fi so. Saboda me? Shugaba sallallahu alaihi wasallama duk ruwayoyin da ake samu, in dai ta sallar cikin gida ne, in dai ba shugaba sallallahu alaihi wasallama an shiga itikafi ba ne, in dai ba shugaba sallallahu alaihi wasallama ana itikafi ba ne ba, to ko ana yin bauta ne a cikin gida sallallahu alaihi wasallama. Sannan an samu ruwayoyin hadisai ba ɗaya ba biyu ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuni kan cewa irin falala da fifiko da daraja da mukami da Allah subhanahu wataala ya ba sallar farilla, in dai mutum ya yi tattaki ya zo masallaci, to akwai maziya da daraja da fifiko da yake samu. To fa in mutum sallar nafila ne ya zauna a cikin gida a mazauninsa ya wannan sallar ta nafilar, to irin fifikon da Allah subhanahu wataala zai ba wa bawa in yayi ta a masallaci, to irin fifikon da Allah subhanahu wataala zai ba wa bawa idan yayi sallar nafila a cikin gida. Idan mutum yana ganin zai iya samun kasala, to ya Hausa suna cewa da yuyuyu gwara ɗaya kwakwara. In kana ganin cewa gidan ba za ka iya dagewa ka sallah kamar yadda ya kamata ba, sai an zo masallaci za a yi jami'i, to a iya zuwa. Amma dai mafi fifiko, mafi falala, a zauna a gida ya fi. Sannan kuma a gidan ma za ga ya fi bayuwa zuwa ikilasi. Allah subhanahu wataala shi ya san ba jin tsoronsa. Amma akwai riya, akwai sum'a, akwai ayyukan da suke ɓata ayyukan bayi. Domin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa riya tana ɓata aikin bawa ba tare da ya sani ba. Shine annabi yake saba misali, an sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi hikima, fasihul lisani sallallahu alaihi wasallam, yake cewa tana shiga ta ɓata aikin bayi. Shine ke saba misali kamar baƙar tururuwa cikin baƙin dare akan baƙin dutse, in tana zaga tana tafiya za ka iya gano ta. Baƙar tururuwa a baƙin dare akan dutse mai duhu, za ka iya ganin ta? To haka riya take shiga ta ɓata aikin bawa ba tare da ya sani ba. Shi yasa malamai suka fi rinjayewa kan cewa san samu in za ka yi bauta ko wani abu, to a daure a yi a cikin gida. Amma ana ganin cewa gidan za a iya samun kasala ko wani abu, to a iya fitowa masallaci. Abin da ya nufin dai a sa ikilasi kuma Allah ya karɓi bautar. Sai ma yake cewa sai na Bilal bin Rabah ya samu ruwaya ingantacciya da yake nuni kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ruwaya a gare shi da yake nuna cewa ai shi daren Lailatul Qadar ya kasance dare ne na 24. Wa qala Ibn Abbas wa Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Sai na Abdullah bin Abbas da Ubay bin Ka'ab, Allah ya kare da gare su, kuma suna ganin.
Cewa inna lailatul saban wa ishirina, Lailatul Qadr ya kasance dare na 27. Wa dalilin ala anna kada lailatul saban wa ishirina, wallahu a'lam. Kuma akwai dalilai masu ƙarfi da suke nuna cewa dare na 27 shi ne Lailatul Qadr, Allah shi ne masani. Sai Shehu Abdul Qadir Al-Jilani yake cewa ma rawa Ibn Hanbal rahimahullahu bi isnadi an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, akwai isnadi mai ƙarfi da aka rawaito shi daga Sayyidina Ahmad bin Hanbal daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya karanta gare shi, yake cewa kanu la yazaluna yaqussuna an nabi sallallahu alaihi wasallam ru'ya min al-ashr al-awakhir. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance Sayyidina Abdullahi bin Abbas da waninsa sun kasance suna ba da kissa daga shugaba sallallahu alaihi wasallama akan cewa shi ganin daren Lailatul Qadr yana kasancewa a goman ƙarshe. Ra'a ru'yakum qad tawarat anna lailatul sabi'in min al-ashr al-awaqir, man kana mutaharriyan falyataharra lailatul sabi min al-ashr al-awaqir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ara ru'yakum, ina ganin ita wannan ru'yar ta ku ta ganin Lailatul Qadr qad tawatarat anna lailatul sabi'in min al-ashr al-awaqir, ina ganin ta dace da daren 27 na goman ƙarshen daren na watan Ramadan. Man kana mutaharriyan, wanda ya kasance yana kardado, zai yi kardadan daren Lailatul Qadr, to bal ya taharra halatul sadi min al-ashr al-awaqir, to ya kardaje ta daren 27 na watan Ramadan. Wayarwa anna Ibn Abbas qala li Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an samu riwaya daga Sayyidina Abdullah bin Abbas yana faɗa ga Sayyidina Umar bin Khattab: inni nazartu fi afradin falam ara fiha akhara min as-sab'a. Sayyidina Abdullah bin Abbas yake cewa hakika na yi duba, na jujjuya kan al'amura da dama, na ga suna dacewa da bakwai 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 a cikin halittun Allah subhanahu ta'ala da yawa. Na ga ba su gasa akan abubuwa guda bakwai ba. Lalle akwai kuma da ta sa Allah subhanahu ta'ala ya halicci abubuwa da dama suka dace da bakwai bakwai bakwai. Sai na Abdullahi bin Abbas yake cewa daga ciki zakara ma ba'ada ma na zakuruhu fi sabai, daga cikin abubuwan da nake ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a bakwai bakwai, qala as-samawati sab'a, Allah ya halicci sammai guda bakwai, wal arduna sab'a, Allah ya halicci sammai kasai ma guda bakwai, wal layali sab'an, Allah ya halicci darare guda bakwai, wal aflaku sab'an, Allah ya halicci falakai su ma guda bakwai, wal nujuma sab'an, sannan kuma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci watanni su da annujum guda bakwai, wa sa'i bayna Safa wal Marwa sab'a, sa'i tsakanin Safa da Marwa su ma guda bakwai, wa tawafi bil baiti sab'a, tawafin da za a yi idan mutum mai ce aikin haji ya je ko umara da zai tawafi a ɗakin Kaaba, shi ma su bakwai ake. Wa ramil jamra sab'an, wa khalqi insani min sab'an, sannan kuma rami wanda za a yi jifa, wanda Hausa suke cewa jifan shedan, shi ma guda bakwai shi ma ake yin sa. Sannan kuma ta dan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya ta akan bakwai. Wa razaqahu min sab'in, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta dan adam da abubuwa guda bakwai. Wa shuka fi wajhi sab'an, sannan Allah subhanahu wa ta'ala yawan dan adam tsaga ta fuska guda bakwai. Wal khawatim sab'an, sannan Allah subhanahu wa ta'ala yawan dan adam khawatim su ma guda bakwai. Wal hamdu sab'a ayat, alhamdulillah ita kuma ta kasance ayoyi guda bakwai ne. Wa qira'atul qur'ani ala sab'i ahrufin, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya karatun alqur'ani akan harafai guda bakwai. Wa sab'al masani, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan sallallahu alaihi wasallam baiwar sab'a masani. Wa sujudi ala sab'i a'dha'in, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ana masa sujada akan gabbai guda bakwai. Wa abwabu jahannama sab'an, kai kofofin jahannama ma guda bakwai ne. Wa asma'uha sab'an, sunan nakin jahannama su ma sun kasance nau'i nau'i guda bakwai. Wa darakati ha sab'an, darakatu din nata su ma sun kasance guda bakwai. Wa Ashabul Kahfi sab'an, Ashabul Kahfi sun kasance su ma guda bakwai ne. Wa halaka adam bi ruhi fi sab'i layali, Allah subhanahu ta'ala ya halaka adawa da iska a cikin darare guda bakwai. Wa makasa Yusuf alayhi salam fi sijni sab'a sinina, Annabi Yusuf ya zauna a cikin kurkuku shekaru guda bakwai. Wal baqarati sab'an, sannan kuma shanu na Annabi Yusuf sun kasance guda bakwai. Wasununul jadbi sab'an, shekarun nan na fari da Annabi Yusuf yake ba da fassara mafarki sun kasance guda bakwai. Wasununul hasbai sab'an, shekarun nan kuma na yalwa su ma sun kasance guda bakwai. Wasalawati khamsun sab'a ashara da rak'atin, sannan Sallolin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kulanta a bisa bayi na yini guda ɗaya sun kasance guda 27. Wa qala Allahu azza wa jal, Ubangiji madaukakin sarki na cewa wa sab'atin iza raja'at, guda bakwai idan ka dawo ga wannan azumin na wanda ya kasance na maniyaci ya tamattu'i. Wa alama min nisa'i nisbati sab'a, an kasance an haramta wa mata wanda suke ma'abota na sabanta mutum bakwai. Wa min as-sihr sab'a, wanda suke na sukurtaka guda bakwai. Wa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daratu ina iza walaga fi kalbu sab'a marratin ihdahunna biturab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya tsarkin ƙwaryar ɗayan ku idan kare ya lallagi a cikin sa a wanke su bakwai, ɗaya daga cikin na bakwai din ulahunna aw uhrahunna biturab. Wa adadul huruf suratul qadri ila qawlihi salamun hiya 27 harfan. Sannan kuma yawan adadin harafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da su a cikin suratul qadr har zuwa salamun hiya da Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗe sun kasance harafai ne guda 27 bisa na Abdullahi bin Abbas. Wa makasa Ayyuba alayhi salatu wassalam fi bala'i sab'a sinina. Annabin Allah annabi Ayyub ya zauna cikin wannan ibtila'i na bala'i da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi na shekaru guda bakwai yayi. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, uwar mu'minin na Aisha Allah ya kare daga take cewa tazawwaja ni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana binti sab'a sinina. Aisha take cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni ina yan shekara 7, sannan ya tare da ni ina yan shekara 9, sannan ya kwaci ya bari ina yan shekara 18. Wasu ruwayoyin kuma sun sassaɓa da wannan lafazan. Wa ayyamul ajuzu ya'ni al-hasum sab'a, sai kuma ayyamul ajuz su ne gajiyawa, su ne su ma sun kasance guda bakwai, kuma suna cewa ranakun ibtila'i na jarabta na shekara. Salasan min shaba'in wa arba'an min azar, wannan sunayen watanni wanda suke harkar ramu ko harkar duba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa shahadatu ummati sab'atun, su wanda suke shahidai na al'umma ta mutum bakwai ne: alqatil fi sabilillahi wal ma'awun wal maslul wal gharib wal hariq wal mabtun wal nifasa'u min an-nisa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shahidan al'umma ta mutum bakwai ne, shine wanda ya mutu a yaƙin ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala, da wanda ya mutu da ciwon ciki, da wanda ya kasance ya ƙone a wuta, da wanda ya kasance an soke shi, da wanda ya kasance kuma mace da ta yi shahada wajen jinin haihuwa, wajen naƙuda kenan. Wa qasama Allahu azza wa jal bi sab'in, sannan Allah subhanahu wataala ya rantse da abubuwa guda bakwai, shine wa shamsi wa duhaha, faɗin Allah subhanahu wataala ila qawlihi wa ma sawwaha, wanda Allah subhanahu wataala ya rantse da abubuwa guda bakwai. Sab'a azrina mizra'in zalikal ard, Annabi Musa ya kasance tsayinsa ya kasance zira'i guda bakwai ne da zira'in zamaninsa. Wa tuna Isa wa Musa sab'a azri'in, tsayin annabin Allah annabi Isa da Annabi Musa ya kasance su ma zira'i bakwai. Fa iza sabata anna aksar al-ashiya sab'a, to idan har ya tabbata cewa mafi yawa yawan al'amura Allah yana sanya su bakwai bakwai bakwai, to faqad naba Allah ta'ala ibadahu ala anna lailatul qadri sabi'atan wa ishirina bi qawlihi ta'ala. To Allah yana faɗakar da al'umma kan cewa daren Lailatul Qadr akwai yiwuwar daren 27 ne, saboda faɗin Allah salamun hiya hatta matla'il fajr. Fa'allamna bi zalika anna lailatul sabi wa 20. Sai malai yake cewa da wannan hujjoji muke ganin wala Allah daren Lailatul Qadr ya dacewa da daren 27. Amma malamai sun ce ba tartibiyar magana za ka ce lalle daren 27 ne. A hujjoji da suke nuna cewa akwai yiwuwar daren 27 ne. Zance mafi rajihi, in dai mutum yana so ya rabauta ya dace da wani dare mai girman kima da daraja da martaba wacce Allah zai maka bonanza in ka raya shi da ibada ko sallah raka'a biyu ko karatun alqur'ani ko zikiri ko istighfari ko wani sa, to kamar kayi shekara 83 da wata 4 kana bauta Allah subhanahu wataala ne. Ga wurin malamai suna ganin cewa ka raya dararen guda 10 shine mafi masala. Fasulun malam ke cewa idan Allah subhanahu wataala ya so. Fa in qala qa'ilun, idan mai faɗa ya ce law lam yad'a Allahu ibadahu ala Lailatul Qadr, da Allah subhanahu wataala ya Allah subhanahu wataala bai yi tsinkai da Lailatul Qadr a bisa bayin sa ba, yaqina irin su samu su tabbace cewa haƙiƙani ga daren Lailatul Qadr, wa qad kama adla'ahum ala lailatul jum'ati wa bayni halahu wa bayani halahu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya hukunta cewa daren juma'a an san yaushe ranar juma'a, kuma daren juma'a daren ranar Alhamis, to shi ne daren juma'a da ake lissafi. To ya Allah subhanahu ta'ala bai yanke cewa a daren Lailatul Qadar ranar Ramadan kaza ga wata shi daren Lailatul Qadar ba.
Kawai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ma'ana Allah ya lasa mana zuma ne ga irin daɗin daren Lailatul Qadr, amma bai ayyana mana cewa ga ranarsa ba, amma ya ce mana ga watansa. Wace hikima ce sa Allah subhanahu wataala ya mana haka? Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ranar da ya himmatu ya to zai ba mu labarin daren Lailatul Qadr rana kaza ne, Allah ya nuna masa. Da ya zo kuma sai da wani al'amari ya faru a cikin sabansa, ya shiga da wannan abun. Kuma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai gaya mana tartibi ga daren Lailatul Qadr ba. Me dalili? Qila lahu, sai aka ce li Allah yattakalu ala amalihim fiha, domin kada mutane su dogara da aikinsu a cikin ta. Mutum yana ganin cewa wataƙila wani zai iya shigar da lissafi dan Lailatul Qadar, ai shekara ta kaza na same shi, shekara ta kaza na same shi, sai a dinga yin plus 80 sau kaza, sai mutum ya lissafa. A gaba kada tartibin ka samu ko baka samu ba, kar a dogara akan aikin ku, ba a so. Fa yaquluna, sun ga cewa qad allamana fi lailatul khairan min alf shahr, ai Allah ya san da mu cewa daren kaza ya fi alheri daga daren guda 1000. To kada mutum ya dogara da wannan abun, shi sa Allah sai ya bar abun amala a rubi, kowa ya dage wa wake ya bauta Allah subhanahu wataala daidai gwargwadonsa. Faqad ghafara Allahu lana wa asalana indahu darajatan wa jannatin. Tabbas Allah ya ce duk wanda ya raya daren Lailatul Qadar, Allah zai masa gafara kuma masa alƙawarin aljanna, ya tanadar masa fifiko daraja iri daban-daban. To mutum zai iya dogara cewa alal misali kamar a ce daren Juma'a shi daren Lailatul Qadar, to mutum ya dogara kan cewa ai daren Juma'a in ya raya shi to yayi ibadar kamar yayi ibadar a shekara 83 da wata 4 ne, sannan kuma ya samu maziya iri kaza, ya samu daraja iri kaza, ya samu fifiko iri kaza. To mutum zai iya samun wannan ya shantake bauta Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kamata. Kai wallahi a cikin al'ummar ma za a iya samun wanda gabaki ɗaya ma zai iya duk wani aiki na bauta na neman kusanci ga Allah subhanahu wataala zai ƙi, kawai zai bar sai iya daren Lailatul Qadr zai yi, domin wannan daren Lailatul Qadr zai kasance masa shekara 83 in 1, kawai zai zama masa ana cewa 3 in 1, to shekara 83 in 1 zai kasance masa. Wani zai tsaya saki jiki, domin to yanzu ba gashi nan ba, an ce sabon maza suna sarrafa tabi'ai, in dai wata Ramadan ya zo sun dinga santi kenan kafin ya kama, in ya kama sun dinga bauta, suna bauta Allah subhanahu wataala kenan. Yana zuwa gangara sun dinga samun bacin rai kenan, saboda me? Za su rabu da watan dacewa, da watan rabauta, da watan Allah subhanahu wataala yake gafara, yake rahama, yake yanta bayi, suna takaici. Amma mu yanzu a iya wannan azumin na ji labarai a wurin mutane ba ɗaya ba biyu ba. Kai ni akwai wanda ma ya rantse, ya kuma ya rantse, ya ce wallahi tallahi in dai ba a yi sallah ranar Lahadi ba, wallahi ba zai azumi 30. Kaga ba a magana ma wai kana santi ko bakin cikin zai kare, ba magana wannan. Wancan shekarar kuwa a Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, shi a tasa fahimta yana ganin cewa azumi ba 30 ba ne ba, 30 ba ɗaya ne, da irin hujjojin da ya dogara da su yake cewa a yi sallah ranar kaza, da ya kasance akasin sallar da mafi majoritin al'umma ita suke sallar, shi kuma ya kasance ba da akasin haka. To la akwai wanda na sani daga nan Kano ya gwammace ya hau mota ya tafi har can Bauchi wallahi. Ko ba ɗalibin Usman Shehu Ɗahiru Bauchi ba ne, a kun wannan ba ce masa wanda wannan azumin wanda ya zama mota. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu. To haka zaka malam, to abin da bai shi to yayin Allah ya ayyana ranar Lailatul Qadr, mutum yana ganin cewa ai ina yin zan yi bautar shekara 80 da wani abu, Allah zai dogara da wannan bautar tasa kenan. To haka zaka malam ya dalahum ala fana'i ajali. Wannan hikimar da Allah ya sa ya ɓoye daren Lailatul Qadr bai bayyana ta amsa bayinsa ba, hikimar ce ta sa Allah ya ɓoye ajalin al'ummatai bai bayyana musu ba. Allah ya ba mu amala, yau zan mutu ko gobe ko jibi ko gata ban sani ba, zan ƙara shekara 2 ko 3 ko 10 ban sani ba. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san me zai aikata gobe, ba wanda ya san me zai tsorara, me zai tsorara abin nan, me zai aikata gobe ko zai tsorata gobe bai sani ba. Ka ina za ka mutu, a Kano ko a Afirka ko a Malaysia ko a ƙasar Laraba, baka sani ba. To shi sa Allah subhanahu wa ta'ala wannan hikima ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta. Ina ganin duba da cewa an ci za ta takaita zuwa 9:30 ko kuma saura ta takaita, kuma ga manya-manyan malaman za su tufa mana abin da ya sauka na albarka. Ana cewa khairul kalami ma qalla wa dalla. Inda ban manta malamai suna cewa mafi alkhairin zance wanda ya karanta kuma ya shirya. Da irin wannan kalamai nake ganin cewa za a ɗan takaita wannan majalisin, za mu ba malaman masu albarka, ga shi Malam Suleiman, ga Malam Adamu da
Wannan ibada ta fi lada a cikin gida. Tare da hujjojinsa mai ƙarfi, to amma kuma ya ba mu banan da cewa to amma fa babu laifi idan an yi masallaci. Wannan zance haka yake. Daga cikin abun tsoratarwa da na ji, akwai abun tsoratarwa. Hakika ko shakka babu, in mutum bai wasa ba, in dai yana ibadar cikin dare a cikin jama'a, insha Allah in bai wasa ba ya taka tsantsan, to ko abin da yake faɗi za ta abu ita ce kamar riya. Dan bai fito ya faɗi ta ƙarara ba, amma na san abin da yake nufi riya. Saɓanin idan ka daure ka yi ta a cikin gida, to insha Allah rabbi za ta tsira. To amma ba an faɗakar da mutane ba ne ko an tsoratar da su su daina sallah cikin jam'i ta cikin masallaci ba. Abin da ake nufi dai, lalle mutum in ba zai iya a cikin gidan ba kasala na da in Allah ne ya daure ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya tsarkake niyyarsa ya yi dan Allah a masallaci. Babu laifi. Wannan daga cikin tsoratarwa da ita ce ta fi faɗakar da ni, ita ce ta fi bani tsoro, wanda in Allah ya yarda insha Allah, in dai mun kiyaye ta, to in Allah ya yarda wannan falala da ya gama faɗa, za mu dace da ita. Ko shakka babu, ce ya fito ko ba a ce kuma ya fito da darajar Lailatul Qadr. Kuma dama alhamdulillah, tunda mu da matasa da mai kasalar da mara kasalar da wanda yake da tsawon da wanda bai da tsawon, insha Allah in dai wannan goma ta kama, za ka tsinci matasa da dattijai wanda kowa ya sani. Wannan sai dai godiya ga Allah. Abin da dai na faɗa a farko shi ne za a daure a cije a haɗu da shi. Shi ne wato tawazu. Tawazu, komai a yi shi dan Allah. Duk abin da kake fara ki zama to ka yi shi dan Allah. Domin duk ibadar nan da ya faɗa ana akwai riya a cikin ta. To in Allah ya yarda dai an dage ko da ba a cikin gidan ba, a je ko ina ne a yi, amma a daure a tsarkake zuciya a yi ta fi sabilillah. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Nuna mana
Mika masa, mika masa.
Kasancewar malamai sun gama bayani a kan wannan dare da kaɗaitarwa da kuma yadda ake so a yi ibada a cikin wannan wata. To, ni bari in haƙura na karanta ko bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا وبشره بعذاب أليم.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Wa ba'du, wannan abubuwa da ya haɗa mu a wannan waje na khatama ta Alƙur'ani mai girma, to Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Mai da muka sani, shi Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne a wannan wata na Ramadan. Ya saukar da shi mufarrikan, sannan kuma ya saukar da shi munajjiman. To kuma shine babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan wannan wata ya kama, to sai ya zamto duka yan uwa da masallatai da sauransu ana ta yin tafsiri na shi Alƙur'ani saboda me? Murna da saukarsa a wannan wata din na Ramadan. To kamar dai da malam ya riga ya faɗa abin da ya kamata a faɗa, ya yi jan hankali game da shi wannan wata. Wata ne mai girma, wata ne mai albarka, kuma wata ne mai falala. Kuma ana son tun farkon shigowarsa har zuwa fitarsa, to a dage da bautar Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zamto bayan Allah mu zamto Ubadur Rahman ba Ubadur Ramadan ba. Ya zamto Ramadan muke bauta ba Allah ba. Me Ramadan muke bauta? Ba za a tashi bauta ba sai Ramadan ya shigo. Kuma idan Ramadan ya fita sai a daina. Kowa sai ya zama mutumin arziki, mutumin kirki a yayin da Ramadan ya shigo. Amma da ya fita sai kuma a koma gidan jiya. To ba haka ake buƙata ba. So ake idan Ramadan ya shigo ya zamto mutum ya shiga cikin ibadoji, ya zamto mai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. To so ake bayan ya fita ma ya zarce da wannan bauta da wannan biyayya da yake wa Allah subhanahu wata'ala. Idan ya zamto bayan ya fita kuma an daina bauta Allah kamar yadda ake yi a cikin sa, to kaga akwai matsala kenan. Kaga iya Ramadan din ake wa kenan. To zamto Allah ake yi wa abu. Saboda haka in ya shigo a yi bauta, a yi ibada, haka in ya fita ma a ci gaba da bauta, a ci gaba da ibada. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a mutum ya nemi shiga aljanna ko da tsagin dabino ne. Wannan wata ne da ake son a dinga yawaita sadaka, a dinga yawaita sadaka. Ko da tsagin dabino ne, Allah subhanahu wataala zai iya baka aljanna da wannan. Shi Allah babu ruwansa. Ba wai sai babban aiki ne zai saka aljanna ba. A abin da zaka iya aikata shi ka raina wannan abu, to shi kuma sai ya zamto da shi zai ma falala ya saka aljanna. Saboda haka ya zamto a wannan wata mu dage da sadakoki da taimakawa 'yan uwa waɗanda ba su da shi, a taimaka musu wajen buɗe baki. Haka idan sallah ta zo, a dage da zakata, zakatul fitr da ake yi, ya zamto a duk wanda aka gaba shi da ƙarfi, to ya zamto an dafa masa, an tallafa masa, an taimaka masa. Akwai zakka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta zakatul fitr. To zamto idan sallah ta zo, to kai ka san wanda suke ba su da nauyi a kusa da kai, ba su da ƙarfi, to sai a taimaka musu. Kwanan shinkafa ne, da abin cefane ne, da ɗan naman sallah ne, to sai a taimaka musu da wannan. To insha Allah sai ga an samu dacewa. To duba da shigo manya-manyan malamai da malaman wannan sun shigo, to insha Allah za mu miƙa musu abin magana su ƙara ba mu darussa da kuma a ƙara ja mana hankali game da wannan wata da kuma abin da ya kamata mu aikata a cikin wannan wata ɗin. Duk da ya zo ƙarshe, to ga manya-manyan malaman sun ƙara so da tafaddal mashkura. Mai gabatarwa. Ina ga miƙa Malam Muhammad Nasir.
Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. والحمد لله، da farko muna farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya samu halarci wannan rana mai tarihi mai matuƙar muhimmanci da rufe wannan karatu da ake yi a wannan masallaci a wannan unguwa mai albarka. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, sannan kuma za mu godiya.
Alhamdulillah. Ana cin wayan yana cin ai ban gane ka ba.
Da gudanar da wannan karatu tare da ɗumbin rigingimun rayuwa da ake ciki. Sannan abu na biyu, kamar da Malam Adam ya faɗa, a kamar yadda muka sani, shi watan Ramadan daman kamar wata ne na tarbiyya. Kamar in mun ƙaddari a ce batir, a ce waya caji ya ƙare, to an ji an yi cajin batir. To watan Ramadan wata ne da ake caji imani, ake caji nagarta da kyawawan ɗabi'u. To babban abin da ake buƙata gare mu duka shine kada ya zamanto waɗannan darussa da muka samu, kullum ana yin karatu, ana faɗakarwa, ana faɗaitarwa, ana tsoratarwa, zukatanmu kullum suna rayuwa cikin ibada. Sannan kuma a ce Ramadan yana fita, shi kenan sai cajin kuma ya fara ƙasa, ya fara ƙasa. Wannan zai zama babba asara. Malamai suna faɗi alamar cewa mutum azuminsa ya karɓu, ya yi abin da ya kamata, shine ya zamanto bayan Ramadan a ga ya ɗora ya ci gaba da aƙalla ko da rabin abin da yake yi a watan Ramadan. Misali, idan watan ya shigo, sallah a kan lokaci ta farilla da ƙarawa ma da nafilfili, ciyarwa, taimako, haƙuri, juriya, duk abubuwan nagarta na alkhairi, za a ga musulmai a duk inda ake ana ta ƙoƙari, an zabura ana yi. To babban matsalar da muke samu shine kuma da watan ya fita, an sani ba za a iya yin kamar watan ba, don an yana daga falalar watan wannan abu da ake. Ba zai yi ka ce da Ramadanu da wani watan Ramadanu zai zama daidai ba. To amma dai mafi karanci a ce a 10, abubuwa 10, ko da uku ko huɗu mutum ya ɗora ya ci gaba da yin su. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan abu na gaba shine kullum yana da kyau mu musulmi mu dinga sanin ƙalubalen da yake tunkarar. A yau kafiran duniya sun haɗa ƙarfinsu ne guri guda da munafukai ta ganin lalle sai sun cutar da wannan addini na, kuma ta hanyoyi iri-iri, ta dabaru kala-kala. Muna kallo a yau kusan matasa sun bar hannun musulmai a yanzu. Mafi yawa yanzu matasa waɗanda su ne ya kamata irin wannan wuraren a gansu, wuraren sallah a gansu, wuraren dukkan aikin alkhairi. Ba shekarar da kusan ni dai a iya fahimta ta kusan wannan bal ɗin ta yi ƙamari sosai fiye ma da irin wannan watan na Ramadan. Kullum in za ka wuce ga gidajen bal a ciki, ba wani gurin tafsiri ko karatu da za ka je ka tarar da tarin yawan matasan da za ka tarar da su a gidan bal. Kuma wannan ba zuwa suka suka yaƙe mu, suka karkashe mu ta ƙarfin tsiya ba, ta hikima, ta dabara, ta wayo, suna ta kwashewa, suna ta kwashewa a hankali. Waɗannan matasan kuma mu ne al'ummar gobe, mu ne shugabannin gobe, mu ne jagororin gobe. To tun yanzu an ɗauke tunaninmu daga addini, daga kishin addini. Amma sun samu gudunmawa ne daga cikinmu, waɗanda muka mai da addinin mu ya zamo shine mafi ƙarancin abin da muke nema a duniya. Harkar neman mu, harkar rayuwar mu ita ce ta kwashe kaso kusan 99 a rayuwar. Da misali yanzu kamar nan masallacin misali, sai ga ba a da wani tsari da za a ce akwai wani kwamiti wanda na wannan unguwa za su dinga zama a ce ko duk ƙarshen wata ko wata biyu, yaya unguwar nan take, wa ya kamata a yi, me matsalar unguwar nan, su wa ya kamata, ya samarinmu na yau, ya za mu kula da kaza, ya za mu shawo kan kaza. Kowa ne za ki gida sun ce ya gaji, kowa bacci, kowa kaza. Ko kuma a sa karatu a ce duk sati ni zan kirawo ɗana zo mu tafi, wannan ma ya kirawo, a zo a ce a sati ko da sau ɗaya ne. Duk ba ma iya yi. To matuƙar ba mu buɗe idonmu mun ƙara hankalinmu guri guda ba, to ƙarshe dai Allah kiyaye abin da ba ma fata shine sai a waye gari abin da ake cewa mu yi mutuwar kwando, sai an ɗaga a ga ashe ya riga ya mutu. Waɗannan yaran da suke tasowa da su za a yi amfani a farmake mu, a yaƙe mu, a cinye da yaƙi. Saboda haka ƙalubale ne a gare mu duka. Sai an haɗa hannu gaba ɗaya, sai Ba wa addini muhimmanci fiye da komai a rayuwa, sai mun girmama ilimi. Amma a ce a waye gari ka ga duk inda ka shiga unguwa ga masallatai, ga wuraren da ya kamata, kuma da ba masallaci ba ne, a ware wani wuri a ce karatu ake, a ɗauko yau a sa wannan littafin, a yi a hankali har a sauke, a shiga wannan, a san addini, mu samu kishin addini a zukatan. Saboda haka wannan ƙalubale ne babba. Abu na ƙarshe wanda da shi zan rufe shi ne jan hankalin mutane har yanzu dai a kan mu kula. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana gaya mana Allah ya turo shi ne don ya cika kyawawan ɗabi'u.
Makarimul akhlaq. Za ka je ka tarar da makoci da makoci ba a zaman lafiya.
Tsakanin ga gida ga gida, amma wani lokacin abin takaici ma iyali su ne za su shiga su haɗa wannan rigima. Wani makoci ne yana fama da matsalolin rayuwa, an sani, amma ba za a iya taimaka ba, sai ana jiran sai ya karya kullunsa ya zo ya ce a taimaka ba. Wallahi wannan ba shi ne musuluncin da annabi ya zo da shi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zo da makarimul akhlaq, ya ce da Allah yake ta gaya akan haƙƙin maƙoci, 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 sai da na yi da kai idan maƙoci ya rasu maƙoci zai gaje shi. Amma yau ba haka muke ba, haka muke. So da haka kowa yana ganin ba ruwansa da kowa, kowa kuma yana ganin zaman kansa yake, abin da duk ya ga dama shi zai, ba mai hana shi, ba mai shawartarsa, ba mai tsawatar masa. Saboda haka al'umma sai muka zama ga mu nan dai kurin ana rayuwa, amma a cikin kuncin rayuwa, a cikin takaici, a cikin kakarai. To inda wannan kuma da shi shugabanni suka yi amfani suke juya mu yadda suke so, domin a ce yau nan unguwar akwai shugaban da in ya faɗa za a ji, can unguwar akwai, can akwai, can akwai. To ana da damar idan shugaba ya yi ba daidai ba a haɗa baki gaba ɗaya a ce ba a yi ba. Amma ba mu da wani. Yadda suka ga dama su bi da mu ta nan, gobe su bi da mu ta can, yadda suka so haka su. To dole sai mun tashi mun haɗa hannu da ƙarfe guri guda mun taimaki junanmu. Kuma irin wannan ana ta faɗi fa a wuraren karatu za a rufe karatu. Duk shekara za a yi ta faɗi, amma dai yana zama kamar biki ne kawai. An yi an tashi shi kenan sai gobe. To ita ma matsalar tana nan kuma kullum tana ninkuwa, tana ninkuwa. Saboda haka ya kamata a ce mun kawo ƙarshen irin wannan matsalolin a tsakaninmu. Ya kamata a ce a yanzu ana jin numfasawar addinin musulunci, musamman mu a nan Kano. Garin da 100% ake ganin kawai musulunci ake. Amma muna kallon da ake ta wasa da hankalin mutane. Yau a gara mu nan, gobe a gara mu can. Kuma ba mai iya yin komai. Saboda an shiga tsakani da junan mu an raba mu. Wannan a taƙaice ni shine shawarar da nake bayarwa da jan hankalin da nake yi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka ma labaran da alkhairi. Allah ya raya zuri'a. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa bisa wanzuwar wannan karatu tun daga farawa har zuwa yau, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman ɗan kwamiti na wannan masallaci, ba dare ba rana, kullum duk abin da zai zama ci gaba ana kawo shi wannan guri. To Allah ya saka musu da alkhairi. Inda allura ta fita Allah ya mai da dutsen Uhud. Al'ummar wannan unguwa duka Allah ya saka da alkhairi, irin haɗin kai da goyon baya da ake bayarwa. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya albarkaci wannan unguwa da al'ummarta, kuma Allah ya albarkaci mu baki ɗaya. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin ma Mustapha. Amin. Amin. Amin.
Salati 10 ga Annabi.
Kasuwanci Allah ka sa albarka a cikin kasuwancinsu. Ya Allah, muna roƙonka wannan fama da ake ta fama ta fama da abinci, Allah ka sako mana abinci, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Malam shi ma da wannan guri, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ya kiyaye dukkan dukkanin masu taimakawa wannan masallaci, Allah ka taimaka musu, Allah dukkanin masu na alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا